Ita Amnesty ɗin idan tana da hankali cewa za ta yi ku faɗi ƙorafinku, sai ta zauna da ƙasar ku ta karɓo muku haƙƙi idan ma cutar ku aka yi kenan. Amma ba wai a fito zanga-zanga a rinka bin shagunan mutane ana farkewa ana yin sata ba. Idan za ka fito ka yi zanga-zanga, ka zo ka sa kan ƙofar gidanka ko kan titin gidanka ka yi shimfiɗa, ka kashe layin ba shiga ba fita. Da sojojin idan suka zo ko polis, ai duniya tana kallon su. Idan aka yi muku wani abu shine sai a ce to an taɓa ku, kun ga ba kayan wanda kuka ɗauka ba abin da kuka yi. To amma an zo ana ending SARS, ana ƙona police station, ana kashe 'yan sanda, ana cin zarafin police, ana yanka su, ana harbin su, ana buga musu dutse. A ce ba yaƙi ake yi a Najeriya ba? To duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin da aka yi, na rantse da Allah da Annabi, Allah ba zai bar shi ba. Ai shi mulki ba hauka ba ne ba. Duk abin da kake Allah subhanahu wata'ala yana kallon ka. Allah baya bacci ba kuma ya danna haƙƙin wanda aka zalunta. Wallahi wallahi idan zanga-zanga aka ce za a yi ta lumana, dole gwamnatin za ta ce ɗan ƙasa ne wanda ya san 'yancin kansa ya fito ya faɗi damuwarsa. Amma ba wannan yaƙin ana ta yaƙi, ana kakkashe mutane, ana yi wa mutane asara. Sannan kuma a ce zanga-zanga ake yi? Zanga-zanga wannan ko kuma sata-sata? Wannan ai sata-sata ne ba zanga-zanga ba. Kawai an zo an ƙirƙiri abu saboda a zalunci mutane? Eh? To mu ba ma goyon baya. An ce end SARS, shugaban ƙasa ya amsa, kamata ya 'yan Najeriya su fito shi mai solidarity. Ai mai solidarity, ai mishi kabbara a ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar Muhammadu Buhari. Amma ba a zo a rinka irin wannan abin ana ɗaukan hakkin mutane da talaka da marasa lafiya waɗanda suke asibiti. ‘Ya'yanmu sun koma makaranta muna cikin jin daɗi, ana ƙoƙarin a daɗa dawo da mu baya. Saboda wasu sun ɗauki kuɗi sun ba ku suna sponsoring ɗin ku, wai ɗan wannan ɗan zanga-zanga ne za a ce gashi nan wai an yi mai packaging ɗin abinci, wai an ba shi ruwan roba. Imagine. Wannan kowa ma ya san abin setup ne. To shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fi ƙarfinku, ya fi ƙarfin waɗanda suka turo ku. Wallahi wallahi ya fi ƙarfinku. Ya kuma fi ƙarfin waɗanda suka sa ku wannan abin. Kuma wallahi wallahi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana nan akan kujerarsa ta mulki sai 2023 da izinin Allah lafiya ƙalau zai gama. Ba abin da zai same shi. Kuma ku da kuke da wannan burin ku ga kun tozarta 'yan Najeriya, wallahi sai kun tozarta. Insha Allah har a gama gwamnatin kuna gidan kaso a ɗaure. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ka farka, wallahi waɗannan da suke yin abin nan suna gindinka, suna ƙarƙashinka. Suna ƙarƙashinka, kullum faɗa muke mu 'ya'yanka ne, dole sai mun faɗa. Idan muka ga abin da zai cuce ka sai mun faɗa, wallahi wallahi azim suna ƙarƙashinka. Shi yasa kullum mai ɗakin ka ake rigima da ita, saboda ta san suwaye suka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wahala. Ta san suwaye suka fito lokacin neman zaɓen, suka yaƙin neman zaɓen ka. A ba ta dama, a ba ta dama, ƙasar nan ta saisaita. Amma abin da ake mana yayi yawa, cin kashin yayi yawa, wasu mutane su suke haɗa bala'i kuma ake tafiya da gwamnati a su. Mutum 72 nan da ka ba mukamai ka soke su, ba su da amfani. Muna da lokaci a ebo wasu a daɗa sakawa a ga kamun ludayinsu. Muhammadu Buhari, muna maka addu'a ta fatan alkhairi, muna kuma son ka, muna ƙaunar ka. Mu kana cikin zuciyarmu, da kai muke bacci, da kai muke kwana, kuma kamsa salawatu ba za mu daina maka addu'a ba wallahi. Ta kariyar Ubangiji Allah i baka kariya, kuma wanda suke jikinka suke zalunta ka Allah i tona musu asiri. Alfarmar fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alfarmar sirrin da yake cikin daren Mi'iraji, Allah i tona musu asiri, Allah i sa ka gane. Ba za mu daina faɗar gaskiya ba, amma ni wanda ya ƙirƙiro da wannan zanga-zangan ma bai burge ni ba wallahi. Wallahi bai burge ni ba, saboda abin da aka bayar a tafi a zanga-zanga zai kare kuma ya bar Buhari a mulki, kuma ba za a ci nasara ba. Alfarman Muhammadu Rasulullahi, ba ma bayan zanga-zanga, Ba ma bayan ta, ba ma bayan zanga-zanga, ba ma bayan ta. Sunana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, kuma cikakkiyar 'yar APC ce ni, cikakkiyar 'yar APC ce ni, kuma 'yar Baba Buhari, kuma cikakkiyar 'yan Najeriya da ta san 'yancin kanta. Ina tare da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma in an yi abin da ba daidai ba, kowa ya san fuskata. Ina fitowa kafafen yaɗa labarai ina faɗa, saboda daga ƙin gaskiya sai ɓata. Amma wannan zalunci aka yi, zalunci ne, a gyara. Duk duniya, duk duniya ban taɓa ganin yadda ake zanga-zanga a ce ana yin sata ba. Ban taɓa ganin yadda ake zanga-zanga a ce ana yin sata ba. Wallahi ba ma goyon wannan bayan rikicin da ake, ba ma goyo. Ita Amnesty ɗin ba ta da hankali da za a rinka buɗe wa mutane kayayyakinsu ana iba ana sata. Ai kamata ya ita Amnesty ɗin, International Amnesty ɗin, ta zauna da mutanen, ta je ta samu gwamnati ta zauna da su domin a ƙwatar wa mutane hakkinsu idan hakkinsu aka ci. Kuma sannan zanga-zanga, idan ka fito ƙofar gidanka ka ɗauki katifa ka shimfiɗa a ƙofar gidanka, idan za ka kwana a gurin ba wanda zai ce maka dan menene ka tashi. Amma mutane sai su ɗauki wani abu, 'yan Najeriya mu kullum idan aka tashi mu ake mayarwa karnukan farauta. Yanzu tsakani da Allah da Annabi, yaƙi yana kawo sulhu? Ko wannan abubuwan da ake na sata kayan mutane da wani abubuwa da ake na ƙone-ƙone da na kashe mutane da ake yi, shi zai kawo sulhu a Najeriya? Ba shi ne zai kawo sulhu a Najeriya ba. Sulhu akan tebur ake zama a yi shi. Tebur ake sawa a zauna a yi sulhu, amma sulhu baya yi da yaƙi kuma baya yi da hayaniya. Duk inda aka ce za a zauna a yi sulhu, idan ma wani abin aka yi, zama za a yi, ka kawo a matsayinka na ɗan Najeriya cikakke, ka faɗa ga abin da muke so, ga abin da muke so. An zo an yi zanga-zanga daga farko, da an yi zanga-zanga kamar abin gaskiya, sai kuma aka zo aka mai da shi ya koma yaƙi. Abu ya koma yaƙi da kuma cin mutuncin shugabanni. Wannan cin mutuncin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne, mu ba za mu yarda da wannan abun ba. Ba za mu taɓa yarda da wannan abun ba, wallahi azim. Idan aka taso daga zanga-zanga, idan zanga-zanga ce ta lumana za a yi ta, ai za a yi maslaha. Tun da daga farko da aka zo aka ce a yi ending ɗin SARS, shugaban ƙasa ya amsa aka yi ending ɗin SARS. Sai kuma a ce wai a yi ending ɗin police. To idan aka yi ending ɗin police, wane ne zai kula da mu? Waye zai ba mu kariya? Waye zai zame mana hijabi a cikin Najeriya? A haka ma ana kashe-kashe. Boko Haram ɗin da aka rinka yi da. 'Yan Najeriya kuna da mantuwa, wallahi azim kuna da mantuwa. Ku tuna fa da lokacin da garin nan biki baka isa ka je ba, masallaci baka isa ka je ba, ana farautar mutane, daga an je za a tashi bam a kashe mutane, a hallakar da su. Saboda mun samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, shine wasu bara gurbi ɓata gari wanda ba sa son ci gaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna gindinsa a zaune, su ne mishi zagon ƙasa. So su ne suke amfani da matasanmu, saboda ba mu da tunani, ƙarancin tunani ya mana yawa. To wallahi wallahi shawara nake ba wa matasan Najeriya, ba ma iya matasan arewa ba kawai, matasan Najeriya gaba ɗaya mu farka daga bacci. Ƙasashen da suka yi wa'annan yaƙe-yaƙen ba abin da suka tsinana, wallahi ba su tsinana komai ba, sai ci baya da suka yi. Mu kuma yanzu muke tasowa. Idan muka bari 'yan siyasa suka yi amfani da mu, suka siyasantar da mu, to mun shiga uku. Wa yanzu a cikin wa'anda ake cewa a taso a yi zanga-zangar su sponsorin ɗinku su ba ku abinci ku ci, suna gida da 'ya'yansu, me yasa ba su fito sun zauna akan titin sun yi zanga-zanga ko kuma sun sa 'ya'yansu sun zo sun yi zanga-zangan ba? Wallahi tallahi matasa mu kula, mu mai da hankalinmu. Duk wani abu da za a yi a Najeriya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Iyaka illa waɗanda ya ɗauka ya ɗora a kan mukaman ba su taimake shi ba, kuma 'yan arewa ne, kuma duk wani mukami da yake mai mahimmanci 'yan arewa aka bayar. Ai wannan abubuwan da suke tasowa kamata ya yi ma a waɗanda ya ɗauka ya 'yanta su ya mai da su mutane su magantu kafin shugaban ƙasa ya magantu. Ku tausaya wa bawan Allah nan, ya kuke so da rayuwar shi? Kun bi kun zagaye shi amma ba ku da amfani. Ana.
So a mai mana da ƙasarmu ta zama ƙasashen da ake kwatance, ta zama Sudan, ta zama Libya, ta zama Taliban. Abinda kuke so mu zama kenan a Najeriya? To wallahi wallahi matasan mu a hirku kula, kar a kai ku a baro ku. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har yau da gobe da jibi da gata mu muna tare da shi. Kuma wannan abun ba zai hana soyayya ɗan arewa ya so shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, kai ɗan Najeriya ma. Soyayyarsa tana nan, duk wani tuggu da kuke haɗawa sai dai ku yi ku gaji wallahi. Wallahi Buhari ya muku nisa. Sama ta yi wa yaro nisa sai dai ya ɗaga kai ya kallo. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare ka. Duk wanda yake a jikinka baya taimakon ka, Ubangiji Allah ya janye maka da shi daga jikinka, ka ɗebo waɗanda za su taimake ka kai mu'amala da su. Azzaluman banza, azzaluman wofi. Muna nan ɗaya bayan ɗaya sai mun faɗi sunanku da kuke haɗa wannan bala'in. Kuka sa siyasa a ranku, za ku ɗauki jinin mutane, ku ai ta zubar da jinin mutane saboda siyasa, saboda kujerar mulki. Duk mutumin da yake sawa a wannan abu, insha Allahu, insha Allahu sai dai ga ana yi. Wallahi wallahi shi da kujerar shugaban ƙasa sai dai iji ta a gidan TV. Useless person, waɗanda ba su san me suke yi ba. Kuna ƙarƙashin mutum, kuna zaluntar shi, kuna ha'intarsa. Ya Allah zai baku nasara, asirin ku sai ya rinka tonuwa. Wallahi wallahi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wallahi ka farka daga bacci, ka farka daga bacci, kai zazzage a cikin mutanenka. Akwai maƙiyanka a cikin mutanenka, ka zazzage su, ka ebi waɗanda suke son su taimake ka. Kullum maganar da matarka take faɗa kenan, ta san su waye suka yi wahala, a bata dama ta fito da waɗanda suka yi wahala a Najeriya su taimaka maka, su dafa maka. Inda ba don tallafin da take bada, taimakon da take yi, da abun ma bai fi haka yawa ba. Mutane sun zo sun zagaye shugaban ƙasa, banda zalunci ba abin da suke yi. Insha Allah wannan rigimar da aka yi da jinin mutanen da aka zubar shine ƙarshen ku.